Tsari na wanda na gabatar muku, wanda shi ne na gabatar kuma kuka zaɓe ni, ya ma ilimi wuri mai girma, kuma za mu sa kuɗi da yawa don mu ingantar da ilimi insha Allah. Ina da niyya duk ilahirin class da kuka gani wanda ake yi da ciyawa, muna da tsarin da za mu yi class na siminti. Akwai model na zamani wanda muka kera, shine za mu aiwatar da yardan Allah. Kuma malamai akwai wanda yanzu haka muke ba su foro, baɗi za su zama malaman makaranta. Nan gaba ba za mu ɗauki yaro a matsayin contractuel. A wannan yaran wanda suna da baccalaureate muka ba su foro don su koyar ma yaranmu karatu shekara 2, in suka hito, insha Allahu za mu ɗauka su a matsayin fonctionnaire enseignant cikakku, ba contractuel ba. Contractuel da suke nan yanzu suke koyar da yaranmu, za mu musu jarraba, wayanda suka ƙure za mu riƙe su, wayanda muke gani sun ƙure amma akwai abin da ya saura, za mu ƙara ba su foro don su iya karantar da yara. Wayanda kuma muka gane cewa ba sa iya, in ma muka riƙe su, yara ba za su samu ilimi ba, kuma ba za su yi amfani ba, to wayannan za mu samu musu wani aiki daban da karatu. Saboda mutumin da bai iya karatu ba, ya riƙe yaro, ya riƙe shi kuma ya ba ma wani wanda bai iya ba, yaro ya shekara 4, ya shekara 5, ya shekara 6, ya tafi CEG, koran shi ake, abin da kuka gani. A CEG ma malaman haka za mu musu jarraba, wayanda suka ƙure za mu riƙe su, wayanda ba su cika ƙurewa ba za mu ƙara ba su foro don su ƙure, wayanda ba su iya ba za mu ba su wani aiki daban da na makaranta insha Allah. Wannan ne babban tsarin da muka zo da shi. Kuma 'yan mata wayanda su ne mai yawa ake kora daga CEG, nan gaba a ko'ina daidai gwargwado za mu musu gidaje inda gwamnati za ta riƙe su, za ta kula da rayuwarsu. Nan ne za a riƙe su, mu ne za mu ba su tufa, mu ne za mu ba su abinci, mu ne za mu sa su inda akwai lantarki, inda za su iya koyan aikin da ya kawo su. Mu hutar da uwayensu da wahala ta riƙon yara. Yara na ƙauye in suka bar gari suka zo inda akwai CEG, su ne aka yi kora. Kuma ya ce mace ba a barin ta ta yi karatu, amma in gwamnati ya kula da ita, ya riƙe ta, za ta jima tana karatu, za ta koya, za ta ƙurewa, kuma in ta girma ta samu aiki, ta riƙe kanta, kuma ta riƙe 'yan wayanta, 'yan uwanta, kuma ta riƙe ƙasa gaba ɗaya. Ga irin niyyar da muka yi, abin da ya yi saura shine matsalar tsaro. Ƙasar Damagaram, alhamdulillahi, ba ta fama da irin matsalolin da su wayansu jihohi irin na Difa da na Tawa ko da na Maraɗi suka fama da shi. Amma duk da haka akwai abin da ba a rasawa, saboda cikin yankin nan namu, ba ƙasarmu kaɗai ba, yau makamai, mutane suna aiki da makamai masu yawa.
Duk cikin ƙasa, to a ko'ina ba a rasa mutane masu zauwa suna ƙwace, suna kashe mutane. Irin wannan abu a ƙasar Zandar ma ba a rasa shi ba, amma muna kula da shi kuma za mu ƙara kula da shi a ko'ina inda irin wannan matsalar muka shaida akwai ta. Kenan wannan rangadin da na kawo, wanda shi ne ya bani damar na yada zango yau Mirriah, babban alheri ne gare ni, domin za ni ji ta bakin wakilanku wanda za mu yi taro da su, duk matsalolin da ya kamata mu magance musu, za mu yi iyakan ƙoƙari mu magance musu. Jama'a, 'yan uwana, kun ga ban ni da murya nan yau, na zo garin Mirriah kuma ban zo da murya ta ba, sai ku yaye ni. Na gode, merci.